Su fa waɗannan mutanen masu kafa hujja da ruwayar da take cikin Muslim cewa iyayen manzan Allah 'yan wuta ne, su ne kuma a lokaci guda suke yi wa wani hadisi wanda shi ma yana cikin Muslim ɗin tawili, wanda yake magana akan sahabban manzan Allah. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, manzan Allah ya ce inna fi ashabi 12 munafiqan. Manzan Allah ya ce cikin sahabbaina akwai munafikai 12, ba za su taɓa shiga aljanna ba. Amma idan suka zo sai su yi tawilin wannan ma'anar sahabi ɗin, su ce ba da ma'anarta ta istilahi ba ne, a'a da ma'anarta ta luga ne. Inda suke tare da shi suke zaune da shi, ba sahabbai muminai mukulsai ba, ba a cikinsu ba ne za a samu munafukai. Tare fa da cewa hadisin baya ɗaukar kowane irin tawili, domin hadisi ne gwari-gwari, inna fi ashabi, a cikin sahabbaina, ba a cikin kafirai ba. Waɗanda suke tare da manzo Allah ko kafirai ne ko musulmai, ba a samun kafiri a cikin munafiki a cikin kafirai, bal a cikin musulmi ake samun munafiki, a cikin musulmi ake samun mumini. Amma sai su yi tawili don bawo waɗansu sahabbai kariya, a ce a'a da ma'ana ce ta lugawi ba ma'ana ce ta istilahi ba. Tare kuma da cewa kashi 95 cikin 100 duk inda ka ji Ubangiji ya yi amfani da kalmar ashab, sahabi a cikin Alkur'ani, to tana magana ne, yana amfani da ita ne da ma'anarta ta luga ba da ma'anarta ta istilahi ba. Ba shi ne maudu'inmu ba. Yanda suka yi wa wannan hadisin tawili, me isa ba za su yi wa wannan hadisin inna abi wa abaka finnari su yi mishi tawili ba, cewa mahaifina da mahaifinka suna cikin wuta? Wani matsayi sahabbai suke da shi suka samu a musulunci wanda har ake iya musu tawili don kar su fada cikin munafukan da Muslim ya rawaito, amma ake kasewa iyayen manzan Allah wannan hadisin tawili don kada iyayen su shiga cikin wuta? Kuma dukkan mai littafi ɗaya rawaito su, Muslim. Babu wani matsayi ko wata daraja da sahabbai suke da shi sama da iyayen manzan Allah. Bal matsayin da Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Amina suke da shi, babu wani sahabbi cikin sahabbai da yake kusa da wannan matsayi din. Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu radiyallahu anhuma, muqaddara iftiradul mahal laysa bi mahal, ba wani abu ba ne mara yiwuwa, muƙaddarta abin da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, amma muƙaddarta cewa kafirai ne. Ko da kafirai ne Abdullahi da Amina, to wajibi ne manzon Allah ya yi musu da'a. Haka musulunci sharɗanta. Ɗa dole ne ya biyayya ga iyayensa, ko da kafirai ne, suna da haƙƙin biyayya a kansa. Dole ya girmama su, dole ya mutunta su, dole ya darjata su, ko da kafirai ne. Amma duk wani sahabi da bai zama mumini mukulisi ba, manzan ba shi da alaƙa da manzan Allah, ba shi da kima, ba shi da daraja a gaban manzan Allah. Amma Abdullahi da Amina ko da sun zama kafiran a yanda wasu suke ikirari, to manzan Allah fa yana da haƙƙi, suna da haƙƙi akan manzan Allah na biyayya. Ballantana kuma ba haka ba ne ba. Wa ya faɗa maka da manzan Allah ya ce inna abi yana nufin mahaifinsa na wilada? Ina kuka samu wannan? Wace ƙarina ta nuna muku wannan? Ku fito ku yi mutane bayani. Kalmar abi a cikin larabci, a luga Laraba suna amfani da ita a kan mutane daban-daban, ba kurin mahaifi mubashir ba. Kaka za a iya ce mishi abi, ƙanin mahaifi, yayan mahaifi, babba, duka ana iya ce musu abi. Wannan waɗanda suka san lugar larabci sun san da wannan. Don haka cewan ya ce abi bai nuna cewa mahaifinsa Sayyidina Abdullahi yake nufi. Za ta iya akwai ihtimalin hamlin wannan kalmar akan baffanninsa kafirai. Baffansa ne Abu Lahabi kafiri ne, baffansa ne Abu Jahal kafiri ne. Me isa ba za mu yi tawili